To a yanzu haka shugaba Bazoum ya haramta wa ministocinsa ƙarin aure. Kuma duka wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Bazoum ɗin ya ƙudiri aniya ta yaƙi da mace-macen aure a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Tuni dai shugaba Bazoum ya ƙudiri aniya ta yaƙi da mace-macen aure a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma ɗaya daga cikin hanyoyin da shugaba Bazoum yake ganin zai yi aiki da su wajen yaƙi da mace-macen aure a cikin wannan ƙasa ta Nijar shine haramta wa ministoci ƙara aure. Tuni dai an haramta wa ministoci ƙara aure, wanda kuma ake ganin hakan da yiwuwar ya shafi sauran jami'an gwamnati wajen haramta musu suma ƙarin aure. To duk da cewa wannan ba doka ce wacce addini ya kafa ba, to amma dai a yanzu haka tuni za a iya cewa wannan doka ta fara aiki akan su jami'an gwamnati ko kuma a ce ministoci na wannan ƙasa ta Nijar. To a wani kwamiti na musamman da aka kafa, tuni dai kwamitin da aka kafa a nan Yamai ya tabbatar da cewa a iya birnin Yamai kaɗai an samu mace-macen aure da ya kai kimanin guda 600 a ƙasa da wata 5. Wanda kwamitin ya tabbatar da cewa a ƙasa da wata 5 a iya birnin Yamai an samu mace-macen aure da ya kai kimanin 600. Tuni dai su wannan kwamiti da suka shiga lungu da saƙo na wannan ƙasa sun tabbatar da cewa a iya nan birnin Yamai an samu wannan mace-macen aure, wanda kuma yake ko shakka babu shugaba Bazoum yana ganin wannan ba abu ne wanda za a sanya kafa a jaye ba, ya zama dole a tashi a yaƙi da wannan mace-macen aure a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda dai ake ganin ko shakka babu mace-macen aure shi ma wata barazana ce ta musamman da ake ganin tana iya tunkaruwa al'ummar wannan ƙasa, wanda kuma yake ko shakka babu ya zama wajibi hukumomi su tashi su yi abin da ya kamata wajen daƙile wannan matsala ta samun yawaitar mace-macen aure. Wanda ko shakka babu idan kuna bibiyar mu a rahoton da muke kawo muku, mun kawo muku rahoton da shugaba Bazoum ɗin yake bayyana cewa a samun yawaitar mace-macen aure da ake yi a cikin wannan ƙasa yana da nasaba da abubuwa da yawa, wanda kuma yake ko shakka babu shugaba Bazoum ya bayyana dole yaƙi da waɗannan abubuwa domin dai kawo ci gaba ko kuma daidaito a cikin wannan ƙasa ta Nijar.